Shin akwai hadisi da'ifi a cikin Bukhari? Ya ce wai mai tambayar yana nufin abinda hadisan da Ad-Daraqutni wato ya bai yi muwafaka ya so hadisan da Ad-Daraqutni ya soke su da ke cikin Bukhari da Muslim, kamar inda Ibn Hajar ya bayyana a cikin Fathul Bari. To idan har haka yake nufi, to yayi kuskure, tunda shi Ad-Daraqutni bai kira hadisan da'ifai ba. Intiqadin sa da yayi bai kira hadisan da'ifai ba. Yana nuna yawanci galibin intiqadin sa yana riwaya wadda take Bukhari ya ruwaito ta da muttasila, shi kuma yana ganin irsali shine yafi inganci. Amma wannan baya tasiri akan wato matanin hadisin. Wato illa a cikin riwaya, akwai illa da za ta zamanto a cikin isnadi kuma ba ta tasiri akan isnadin, ba ta tasiri akan matanin. Akwai illa da za ta zo a cikin isnadi, za ta yi tasiri akan isnadin amma ba za ta yi tasiri akan matanin ba. Akwai illa da za ta zo a cikin matani, ba za ta yi tasiri akan matanin ba, ba za ta yi tasiri akan isnadin ba. Wata kuma ta yi tasiri akan isnadin, ba za ta yi tasiri akan matanin ba. To wannan ilimi ne wanda yake ba shi da alaƙa da raunana hadisi ko inganta shi. Kawai akan illoli ne na riwayar hadisi da irin kurakurai da za a iya samu daga wajen waɗanda suke amintattu, wanda da wuya kaga sun yi kuskure, amma saboda kuskure ba wanda yake kuɓuta da shi daga cikin halittar Allah, to shi yasa ake samun wani lokaci waɗansu hadisan da shi Imamul Bukhari a wajensa ita ce riwaya tabbatatta, babu illa a ciki, ko kuma illar ba mai tasiri ba ce ya kawo hadisin. Shi kuma Daraqutni sai ga kan cewa wannan illar duk da ba mai tasiri ba ce, to amma an rawaito hadisin da wata riwaya daban. Wani lokaci ma dan kawai ya ishara ga wannan riwayar ne ba tare da ya yi suka akan riwayar Bukhari ba. Amma maganganun Ad-Daraqutni ba ta da alaka da raunana hadisin Imam Bukhari. Shi yasa na kawo muku maganar Imam Haramain, da mutum zai rantse cewa idan akwai wani hadisi da'ifi a cikin Bukhari da Muslim to matarsa ta saku, yace matarsa bata saku ba, wannan rantsuwar bata kama shi ba, matarsa tana nan, saboda babu wani hadisi da yake mai rauni a cikin Bukhari da Muslim. Al-ahadithul muntaqada, wannan idan kana son magana a kansu, ba magana ce wanda yake zaka zo kana magana tad'ifi ba, raunanawa. Babu zancen za a wato raunana hadisi a cikin waɗannan hadisan. Ba ai Daraqutni ne ba kaɗai yayi ba, akwai Abu Mas'ud Dimashqi, shi ma yana da nasa. Amma dukkan hadisan nan da ake suka a kansu, za ka galibi abin da yake riwaya ingantatta ta Bukhari ita ce riwayar Bukhari, ita ce ta furin jayi a cikin ma abin da ake ganin akwai illa. Ballantana kuma ba illa bace wanda yake za ta yi tasiri akan ingancin hadisi ko rashin ingancinsa. To sannan sai ce hal yajuzu lil ma'mumi an yakuna da'iman fi salatihi yajharu bi ba'd al ad'iya aw al adhkar wa hatta al qira'a? Wai ma mun koyaushe ya rinka bayyana waɗansu addu'o'i ko waɗansu azkar ko kuma ma ya rinka bayyana qira'a? Wannan bai halatta ba, yana daga cikin wucewa gaban liman, kuma yana daga cikin abin da yake kawo tashwishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji mutane suna sallah suna ɗaukaka karatu akan kawukansu, ya ce ayyuhan nasu arbi'u ala anfusikum, ku saurara ma kawukanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba wa innakum tad'una as-sami' al-qarib. Ba kuna kiran wanda yake wato wanda yake kurma ko wanda yake baya nan ba, kuna kiran wanda yake wato mai ji kuma wanda yake makusanci. Saboda haka ba a so a yi wannan ɗaukaka murya ɗin, sai dai idan abin da ya zo ne bisa galaba. Amma mutum ya kallafa ma kansa yin wannan, ko yana ganin wani abu ne da zai nuna kushu'i, in wanda wannan niyyar yayi, to kaga yayi riya a cikin sallah. Idan kuma yana ganin yin haka sunna ne, to yayi jahilci, dan wannan ba sunna bane. Amma in yayi haka bisa rinjaye, abu ne ya rinjaye shi, za ka ga wani ko numfashi ko kuma addu'ar da zai yi, wato jin ya yi tazarru'i ga Allah ya cika zuciyarsa, Har ba zai san ma lokacin da waɗansu lafuzza za su fito ba. To wannan babu iko a wannan babu wato aibi akan abin da mutum ya yi bisa abin da ya galabe shi, abin da ya rinjaye a kansa. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara babban lafiya da nisan kwana, Allah ya ji kan maga hajiya, amin. A akramakallah, ina neman fatawa kamar haka. Ni na yi aiki da kamfanin giya a baya, kuma yanzu haka ba na aiki tare da su, amma sun biya ni gratuity na, kuma suna biya na fansho duk wata, kuma da shi na dogara, ba ni da wata hanyar samu, kuma ina da mata biyu, ‘ya'ya da dama, ga iyaye, ce na ga zuciyata ba ta samun nutsuwa. To, wala aiki a gidan giya bai halatta ba, kuma albashin da ake biyan mutum wannan haramtacciyar dukiya ce, haramtacciyar dukiya ce. Saboda haka ya ƙoƙari ya nemi wata hanya wadda zai samu ya tsarkake dukiyarsa, kuma ya ɗauki wannan abin da yake ci daga ciki abu wanda yake ne na larura, wanda daga zarar ya samu wadata zai fita daga wannan dukiyar. Amma wannan ban ga wata mafita a gare shi ba illa ya ƙoƙari ya samu badil daga wannan dukiya, dan haramtacciyar dukiya ce. Ai ba zai yi investing ba. To ai babu abin da za a ce kamar asalin dukiyar haramun ne, ribar ita ce ba haramun ba. Gabaki ɗaya kasabin abin da aka bashi gabaki ɗaya haramun ne. Asalin dukiyar haramun ne. Subhanallah. Allah ya sanya maka mafita. Allah ya sanya maka mafita. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah me hukuncin da mutum da ya kaɗe mutum kuma ya mutu, yana so ya biya diya bai san kowa nasa ba, ya zai yi? Allah ya saka da alkhairi. Eh to ai ita diya haƙƙin ƴan uwan magaji ne, ba haƙƙin shi mai jinin ba, haƙƙin ƴan uwan ne su ake biya. Saboda haka idan bai san su ba, in bai san su ba kuma akwai ihtimalin kan cewa za su iya yin wato afuwa, sai dai ya rinka yin sadaka yana niyyar kan cewa wannan sadakar ta je zuwa gare su. Amma ba za a ce sai ya biya diyar ba, tunda akwai yiwuwar ya zama to kan cewa inda an san su za su yafe. To sai ya fatan kan cewa za su yafe wani abu, ya rinka yin sadaka gwargwadon hali, yana yi da niyyar sadakar ta kai ya zuwa gare su. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai na'am wata baiwar Allah ɗazu ta turo a wata masifa da take faruwa a makarantu. Akwai wani littafi da ake koya ma 'yan nursery, marhala ta biyu ta nursery, a Royal Schools Series. Kun gan shi, Royal School Series, The Queen Primer. The Queen Primer. Suna yi a makarantu ko? To wannan part 2 ɗinsa, kun ga abin da iyaye sai daga baya ba su farga ba yake cikin littafin. ‘Yan ƙananan yara fa, ‘yan shekara, ‘yan nursery 2, ‘yan shekara nawa kenan? 5 kenan? Shekara 4 ko 5. To ana koya musu rubutu ne. Kun ga a ciki, "Let us be gay. Let us be gay." Wato mu zamanto maza masu neman maza. Shine ma'anar gay. Kalmar ake so a sa ma yara tun suna ƙanana, kada su kyamace ta. Kada su kyamaci kalmar, don saboda in sun taso sun ce su gay ne, wato kada su ji wani kyama, kuma wanda ya zamanto ya ce shi gay ne kada a kyamace shi. ‘Yan ƙananan yara, ‘yan shekara 4, ‘yan shekara 5. To wannan shine wa takthurul fitan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am? Queen Queen Primer, The Queen Primer. Eh, to number 2 ɗin, The Queen Primer. Eh, The Queen Primer sunan littafin kenan. Kuma ba wai a wannan pejin ba ne kawai, wannan a peji na 5. A wani pejin ma sai aka ce, "I can run and play in the hay. May I go today? Do not say nay. Ben and Tom may jump in the hay. Is this the way? Yes, let us be gay." Shi ma aka sake maimaitawa. Wato so ake ne sai an sanya ma yara sun ji ba sa kyamatar wannan aiki na alfasha, kuma ba sa kyamatar mai yinsa. Su kar su ji, kar su kyari kansu, kar su ji kan cewar su sun yi wani abu ba daidai ba, kuma kar wani ya gansu ya ga wanda yake wannan akan cewa yayi wani abu ba daidai ba. Ai so ake kowa da kowa ma ya zama haka. To wannan yana ɗaya daga cikin fitintunu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa takthurul fitan. Dama menene fitina? A jarabce ka da abin da zai raba ka da Allah, ya raba ka da addini. To idan aka jarrabi al'umma da cewar suna ganin alfasha ba komai bace, alfasha abin ai ado ne, alfasha ba za a yi inkarinta ba, to wannan ita ce ainihin musiba a cikin addini, musiba a cikin addini, abinda kuma zai janyo ma al'umma fushin Allah ta'ala kenan. Allah ya kiyashe mu. Na haka iyaye a sa ido. Yanzu duk littattafai da ake koya ma yara tun daga primary, a sa ido a duba abubuwan da suke faɗa. Kuma iyaye suna da haƙƙi idan ana koya ma 'ya'yansu wannan, su je su kai kuka a kan a makarantar. Balantana yawanci masu irin waɗannan littattafan makarantun kuɗi ne, makarantun kuɗi ne. Idan ba za a yi ba, mutane su cire 'ya'yansu daga irin waɗannan makarantun. Ga makarantu nan na kishin addini 'yan uwan musulmi suna kafawa, sai a zo a kai su. Amma idan muka ƙyale wannan abin ya tafi, to abin da zai biyo baya a cikin al'ummarmu zai yawa. Dama kun san suna ta ƙoƙari su kai ƙuduri majalisa kan a ba su ‘yancin su yi abin da suke so, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, kuma a daina ƙyamatar su, a daina cewa abin da suke yi alfasha ne, a daina cewa suna saɓan Allah, a rinka ganin su a matsayin su ma sauran mutane ne masu ‘yancin su yi rayuwarsu kamar kowa. Wato a daina inkarin wannan munkarin, a daina inkarin wannan munkarin. To wannan shine ainihin babban musiba, yanda zai zamanto wato inkarin munkari shi kansa ya zama munkari kenan. Wato so ake a mayar da inkarin wannan munkarin ya zamanto munkari. To lallai mu tashi mu sa ido akan abin da 'ya'yanmu suke, abin da ake koya ma 'ya'yanmu a cikin makarantu. Kuma mu guji, mu tashi tsaye akan yayata wanda duk suke irin wannan abin, da kuma lallai mu nemi hukumar da take kula da makarantu kan cewa duk makarantun da mu kai musu, hukumar da ke kula da makarantun primary, a je a kai musu irin waɗannan littattafan don su sa ido, kuma haƙƙinsu ne. Idan ba su ba, sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ha'inci al'ummar musulmi. Wata ran na je garin Birmingham a Ingila, gari ne da akwai musulmi da yawa. A lokacin nan a masallacin Juma'a sun tara signature daga masallata, signature mai yawa, za su kai rashin amincewarsu da cewar za a sanya abin da ya danganci irin wannan ilimin a cikin littattafan makarantun primary school. Suka ce ba su yadda ba. Kuma da yake sun samu signature ɗin ta kai wajen miliyan 2 na mutane suka sa hannu akan wannan a ƙasar Ingila, dole aka janye. To ka ji ƙasa ta Ingila, ƙasa wadda take ta kafirai, musulmi sun tashi sun yi yaƙi don su tsare addininsu, amma mu da muke ƙasa ta musulmi ba za mu tashi mu tsare addininmu ba. Muna gani mu ƙyale 'ya'yanmu saboda ba mu damu ba, ba musamman ana yi ba. Da yawa ita wannan baiwar Allah da ta turo min ta ce iyayen yara da ta yi musu magana suka ce san ba su sani ba, sai da suka ɗauki littafin tukuna sannan suka gani. Yanzu lalle a sa ido akan littattafan da ake koya ma yara, mutum ya bi shi feji feji, ya tabbatar babu wani abu wanda yake ya ci karo da tarbiyyar addini, Wani abu wanda yake zai kawo gurɓatar imani da gurɓatar addinin a wato zuriyarmu. In akwai wannan, to lallai akai ƙara, akai hukumar makaranta ƙara, akai ƙara ga hukumar makaranta su janye littafin. Sannan kuma masu rubutun littattafai su waɗanda ya kamata, mu ma da laifinmu, mutanenmu ba su rubuta littattafai ba don su kai ga SUBEB ko UBEC ko wace ce wanda suke buga littattafai da ake kaiwa primary school ɗin, su ba da dama a buga su. To ba mu rubuta littattafan ba, saboda haka waɗanda suke maƙiya addininmu, kafirai, da kuma wanda suke ma wato an ba su ‘yan kanzagi ne, an ba su kuɗaɗe. Tun da wannan abin LGBT ɗin nan, wato kuɗi suke da shi, maƙudan kuɗi da ɗaurin gindi na gwamnatoci, musamman gwamnatin Amerika da abin nan da sauran ƙasashe da suke a ƙarfafa wannan irin su Australia. Kuɗaɗe ne maƙudai da suke nuna kan cewar dole a taimaka ma wannan harka ta ƙarfi, ta samu karɓuwa. Saboda haka za su ba da kuɗi ga marubuta su yi don su shigar da irin wannan guba, su shigar da irin wannan fitsara a cikin littattafan da za a je a buga, kuma su yi musu hanya a wajen gwamnati don gwamnati ta ba da kwangilar a buga waɗannan littattafan, su samu kuɗin turawa, sannan kuma su samu kuɗin gwamnati, kuma su yaɗa guba a cikin al'ummar. Ya kamata a faɗaka, kuma samari waɗanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya da nishaɗi wajen sa ido akan abubuwa su ci gaba da sa ido, kuma su yaɗa irin wannan munkari da inkarinsa a cikin kafofin wato sada zumunta don al'umma ta sani, don kuma wato wakilan al'umma a majalisun tarayya na wakilai da na dattijai su abin da yake wajibi. Yana ɗaya daga cikin abin da wato taron malamai yayin da suka je wajen wakilai, sun je wajen mataimakin shugaban majalisa, Sanata Barau Jibrin, sun je wajen waɗansu daga cikin ma 'yan majalisar, duk sun janyo hankalinsu akan su buɗe idonsu, su faɗaka da abin da ake ƙoƙari a yi na shigar da irin waɗannan ƙudure-ƙudure waɗanda yake za su yaƙi addininmu, su rusa wato tarbiyyarmu a cikin 'ya'yanmu. Domin yayin da ya zamanto kan cewa an raba 'ya'yanmu ƙanana da wato kunya da imani tun suna 'yan ƙanƙanana, ba su kai ma shekara 7 ba, to me al'ummarmu za ta zamanto? Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare wannan al'umma tamu, Allah ya tsare imaninmu, Allah ya tsare addininmu, Allah ya tsare mutuncinmu, Allah ya tsare wannan ƙasa tamu, Allah ya tsare zaman lafiyarmu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ka sanya mana albarka a cikin wannan ruwa da muka samu. Allah, ka sanya mana albarka a wannan ruwa da muka samu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا واهد أبناءنا. اللهم عافنا في أهالينا. اللهم عافنا في أولادنا. اللهم عافنا في ديننا. اللهم عافنا في دنيانا. اللهم عافنا في أموالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ya ba da lada. Imani.